To fa, da zafi zafin da sabbin bayanai sun bayyana, wannan su ne yaran da aka kashe ɗazu-ɗazu a unguwar Ɗaurayi Ciranci. Kuma idan muka manta ba, an ce muku yara guda shida ne har da mahaifiyarsu, su bakwai. Sannan ɗaya daga cikin sabbin bayanan da suka arskana shine fa an ce kafin a kashe mahaifiya an ji ihun tana kiran sunan Umar ne ko waye, Umar, Umar, Umar. Wannan daga bakin ɗan unguwar ne shaida mun fa, ya ce ya ji da kunnensa. Shi kuma ta ɓangaren mahaifin fa ya ce ya yi musu sallama ya fita. Kawai dawowa ya tarar da wannan iftila'i. Wannan ɗaya daga cikin mutanen da na fi tausaya a wannan lamari. Wanda ba san labarin da ke faruwa ba, an 'yan ta'adda sun shiga wani gida a unguwar Ɗaurayi Ciranci da ke jihar Kano. Ainihin suka kashe wata mata 'yar shekara 35 da yaranta guda shida, su bakwai kenan aka kashe. Rahotanni suka ce fa yara guda biyu da yaron nan da na hannun nan su ne jarirai aka jefa su a rijiya, su kuma sauran aka caccaka musu wata alharga ne ko mene, wasu kuma aka kwaɗa musu keken ɗinki aka kashe su. Har yanzu ba a tabbatar da su suka yi wannan aika aika ba, amma dai rahotanni sun ce ana nan ana bincike. Kuma su kansu 'yan unguwa abin ya ba su mamaki, in bana dai wanda suka ce sun ji ihu ana kabari Umar kome kome, ana kiran sunan Umar, mace tana kiran Umar. Har yanzu ba a gano su suka yi wannan aika aika ba, kuma har yanzu ba a gano dalilin sa suka yi wannan aika aikar ba. Hukumar 'yan sandan jihar Kano sun ce a silent, wato 'yan gudun hijira ake zargi da wannan abu, amma har yanzu dai tunda ba a gama su ba mun gani ban ba tabbas zaka ce. Magana ta gaskiya, wannan ba ƙaramin labari ba ne ba a ce mutum yana gida, kana cikin gidan kama ba ka da tsaro, barantana ka fita. Abu ne da ya kamata a ce kowa ya mai da hankalin shi ya yi magana akai. Domin ana cewa in gemu ɗan wanka ya kama da wuta ka shafa naka ruwan sanyi. To ba haka ba ne ba fa. Wannan idan gemu ɗan wanka ya kama da wuta ka jira za ta zo ta same ka. Domin kamar da gani su ma suna cikin gidansu ma a waje suka yi ba. Ba ka ce ba mutum ya bi kan titi ne ko ya fita yawo ne ko yana maka zuwa kai har gida aka musu wannan aika aika. Kuma ko da aka yi aika aikan nan fa, 'yan unguwa sun zaci ma ai wanda suka aika nan suna cikin gidan. To da aka zo aka ga ba a ga kowa ba. Alama haurawa ba, ba ga alama an ɗan taka Kano ko an burma shi ba har yanzu. Magana ta gaskiya, labarin ya taya min da hankali a ce mutum yana gidansa bai fita ba a je a kashe shi, kuma ya zama dole mai magana a san abin da ke faru. Domin yau idan an gani da wananka ko ba ta iya da same ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da irin wannan kaddara, Allah sa mu dace.